Hukumar Hisba a jihar Gombe ta kama wata yarinya bisa zargin ta da yin kalaman baɗala a shafin TikTok. An dai hangi yarinyar tana ta trending a shafin na TikTok, inda wani saurayi yake mata tambayoyi inda take bayar da amsoshi cikin rashin kunya da rashin tsari.
Yarinya, eh, VIP.
Sai da ke.
To cewa na ni ba na zuwa kallon mace 'yar uwata, saboda duk abin da ka ga mace ta yi a duniya, in kanta yana ɗan ƙarni.
Kika ce Zai kai ki wannan matsayin.
In kalli mace ba, da shi kike da shi, ni nake da shi. Kowa iya.
Aka ce Momee Gombe ta zo Gombe, me yasa baki je ki kalle ta ba?
Me yasa in je in kalle ta? Abun da take da shi na da shi.
Nan dai kaɗan kenan daga cikin kalaman da wannan yarinya ta gabatar. Baya ga editing da muka yi. Man nata dai ko kare bai ci ba. Sai dai hukumar Hizba ta jihar Gombe ta yi ƙoƙarin cafko wannan yarinya kamar haka.
Wannan yarinya da kuka gani, jiya ko shekaran jiya akwai jarabawa da ya faru da mu duka jihar Gombe da kuma ita. A TikTok da ake surutun nan, akwai bidiyon yarinya nan ta wasu maganganu marasa daɗi, wadda mostly wasu ku sun gani ko? To mun gani a ciki, sai muka ce to wannan yarinyan uwa ce kamar yadda kuke iyaye. Idan muka batta ita, wani abu zai biyo baya. Shine duk lokacin da kaga wani abu komin kankantansa, in kai kana da iko ka ɗau mataki a kai. Wannan yasa muka bibi yan uwa a can, ga wani bawan Allah yana tsaye da wayarsa, wancan bawan Allah duk gudumawar da aka yi ta iso hannunmu shine dalili. Sada anguwa yake matsalar ta faru, kuma ya bibiyi matsalan har aka je police headquarter, har aka samo su, har aka zauna da su. Wadda da safe komanda ya kira ni ya ce in wakilce shi a police headquarter. Na je ni kuma na wakilci Hizba, mun same ta a wurin.
Sunana Aisha. Wannan abun da ya faru, ya faru ne ranar ne ran Asabar. Yusuf ya zo sai ya saya mun abu, ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, yana gaya mun maganan da ran gaya. Duk maganan da ya gaya sai in ga na ce mai to zan yi. Sai na yi, ashe yana bidiyo. To shine to sai posting, mutane ma sun zazzage ni. Har wata kan ma ta ce in ban samu mota ba zan samu ciwo. To ni abun da ya gaya mun ne, amma ina ba 'yan Gombe da sauran jama'a haƙuri. In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma 'yan Hizba sun ɗauke ni, kuma na musu alƙawari ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah.